Inna kalbi.
Inna qalbiya.
Wato cewa zuciyata har abada ba zai iya son wani ba Wa Annabi Ahmadu Bushra Isa.
lan yahawa siwa Ahmad.
Hajiya Da'adu.
Na'am.
Hajiya Da'adu, ayi haƙuri, ayi haƙuri, Hajiya Da'adu. Zariniya Da'adan, ki haƙuri Hajiya Da'adu, ki daina turo min da wasiƙun soyayya, ki daina ɗaukan hoto kina taɓa baki, kina turo min hotuna ba ɗan kwali ba hijabi. Inna qalbi lan yahwa siwa Ahmad.
Mahi dalalati.
Mahi dalalati, mai shafi dukkan bata.
Wal balwa.
Da bala'o'i da masifu. Kuma bari in gaya miki.
Zalamtu.
Zan gaya miki gaskiya, Hajiya Da'adu.
Na'am.
Dan na ga kina da naci.
Na'am.
Eh, ki ji.
Na'am.
Zalamtu, na yi zalunci baki.
Idza kabattu.
Idan har na yadda na yi gogayya da
Na'am. hubba siwa'ihi.
Soyayyar wani ba annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
In har na yadda na yi gogayya da soyayyar wani ba shi ba.
Wa qala.
Na yi zalunci. Fa hubbu siwal mahil amayatu wal fisku. Soyayyar wani ba annabi ba makanta ce da fasikanci. Ko da yake a nan ana yawan yaudarar mutane, sai a ce ma annabi sak ko annabin dai. Kalamu haƙƙin ne amma urida bil batil. Ka lura, Shehu ya ce fa hubbu siwal mahil amayatu wal fisku, sai ce siwa hubbi alil Mustafa wa sihabihi wa man kana siddiqan mata hasal haqqu wa qaumun qafau min haji ula isar madan fa amruhum sidqu wa hubbuhum sidqu. Suwaye? Fa Maliku wan Nu'man Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlama al-ufuqu kazaka Abul Abbas Ahmad sayyidi kazaka al-Junaidu saliku al-ailamul kirku fa kam bainahum aw ba'dahum min Muhammadin. To bari in gaya ma gaskiya, fa abdun bi nurin minhum yahtadi al-khalq ka dikita basu min ɗauki Ahmad fartaqau zura qunanin fil majd ma fawqaha fawqu. Fa ya rabbi habli hubbahum waqtiba'ahum wa fukka wasaqi wal yazul anniyar riku wa an kullihim habli tamama wirasati wa fi'ilin yuhaki fi'lahum wa kaza khulqu. Anan zaka gane ashe idan ka so shi Ibrahim, billahi azimi, ka so sahabban annabi baki ɗaya, ka so ahlul baiti baki ɗaya, ka so Imamu Malik, ka so Imamu Shafi'i, ka so Abu Hanifa, ka so Ahmad bin Hanbal. Saboda fa abdun bi nurin minhum yahtadi al-khalqu qad iktabasu min dawi Ahmad fartaqaw zura qulani fil majd ma fawqaha fawqu. Wato abin da ya sa muka tsaya a nan, zamani ya juya, mutum zai nuna ma cewa kai karɓi da kowa, karki annabi. Ha? Waye kuwa biye biye fa ake ma shi Ibrahim ne kowan ba? To in ba shi kowa ake bi, akwai wanda ake bi? Ba wanda shi ake bi, sunansa ne ba zai faɗi ba kawai. Sai ka ce kar ka bi kowa. Wai a fito a faɗa kar ka bi kowa. Ce kamar wace? Eh, ni dai nace kowa. A to kar ka bi kowa, to kai kuma a bika wancan kowan da kake magana kowa ne da gaske, don komai na cikin shi. Kai ko holoko ne, fanko wofi, ba komai a cikinka, amma kana ce a sake shi. To an sake shi an bi ka, me za ka bani? Ha ba malam, a banza Shehu Gibrima zai bi shi. Je ka karanta Jihazu Sari, karanta Nawafiyul Idriya. Ƙwarai kuwa, Je ka karanta Nata'ijus Safari, ka sha mamaki, ka ji wani irin kudubi ƙasaitacce wanda zai iya ɗaukar duniya baki ɗaya da tafin hannunsa ɗaya. Amma da ya haɗu da shi Ibrahim, sai gashi ya tuba rawani yana ahalan wa sahalan ayyuhal kamkamu. Ahalan wa sahalan ayyuhal kamkamu, bi qudumikum yahluna nar kalamu, faka anna Jibra'ilu aw haka allazi tumli ala dullabi ya damdamu. Ce to fa, wallahi kar ku yi sake. Billahi allazi la ilaha illa huwa, manufar Allah ta ƙarshe shine shi. Saboda haka in ka kuskura kai sake, Shehu bai nuna mana komai ba, Allah kawai. Shi yasa na faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, na ce duk mutumin da ya ce zai ware daga jikin Shehu shi zai so Annabi. To ni dai ban da shekaru da yawa, kuma ban da ilimi, kuma ni ba kowa ba, amma ban taɓa ganin mutum ya janye jikinsa daga shi Ibrahim ba ban ga wargi da wasa a fuskar shi ba. Wallahi malam, zai fito zan gan shi tsirara, amma shi bai sani ba. Ban taɓa ganin wanda ya janye jikinsa a jikin Shehu, ban taɓa ganin sa da riga ba, wallahi ban taɓa gani ba. Riga ba wando ba kamfai, tsirara haka yake. Saboda za ka iska soyayyar ta wasa ce, soyayyar ta wasa ce. Sai ka zo wurin Shehu ne za ka dinga jin ainihin soyayya. Iza rumta an haya kabiran wa ba'da za tasiru sa'idan lan tukhalifa zannamat wala tattakil illa ala Allah wahdahu wa jahid bi jiddin kai takuna kaman farad wa raqib ilaha al-arshi jalla jalaluhu khabiran basiran malikan amr wal kidad. Amma idan mutum ya janye, to shine sai kaga irin waƙoƙin 'yan mandiri suna sa shi kuka. Sai ga 'yan mandiri suna waƙa yana ta zaba. Wallahi kuwa 'yan mandiri ba sai ga. Amma idan ka sha a wurin Shehu, ko kurman dutse kake zama. Ƙananan ƙananan masu yaban nan ba za su iya taɓo cikinka ba. Na faɗa ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, wurin maulidai na ce Allah saka masu yaban Annabi da alheri. In na ga suna yi, nakan siya in kai wa mata in ba yara, amma ni ba na jin komai, wallahi ba na jin komai. Ba a taɓo can ciki ɗin, mai taɓo cikin ɗaya ne, ko gyaran murya yi sai na ji. Amma yabo, saboda fahimtar da ya bamu akan Annabi, da wuya ka iya faɗin wannan. Za ka yi ta ba da labari ne wanda mata da yara za su ji, amma mu can cikin muke so a taɓo inda shi yake taɓowa. Fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha, huwa al-ainu ainul ha'i. Ka taɓa ji wani ya faɗi irin wannan? Saboda haka ka dai ji Shehu ya ce zalamtu iza ka battu hubba siwa'i. Wani zai iya ɗaukar wannan baitin don ya cutar da 'yan faila. Ya ce to kaji ko kaji shi ma shugaban gaba ɗaya ya ce ya yi zalunci in har yi gogayya da soyayyar wanda ba Annabi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To ya ba da amsa, ya ce siwa hubbi alil Mustafa. Wasu akwai mutanen da in ka so su ba ba su Annabi ka so. A soyayyar da Shehu yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko da yake kamun nan Larabawa ba sun ce masoyinka masoyinka ne, masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. In ka ga mutum yana kin wanda yake kinka, masoyinka ne. Sannan maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne. In ka ga mutum yana son maƙiyinka, to maƙiyinka ne. To Shehu radiyallahu anhu ya ba mu labarin yadda soyayya take. Saboda haka yana da wuya wani abu ya mana laya. Kana ji ko? Ya faɗa ya ce arani uhibbul urba wa sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili. Ka gani ko? Laraba ma ina son su ne saboda shi. Na'am.